أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Yan uwa masu kallon mu daga ko'ina, masoya, shehanai, almajirai, ya'ya, yan uwa, kun gani dai ina nan cikin koshin lafiya. Duk wannan kwanakin ba abin da ya same ni a jikina, ba wanda ya same ni a addini na, wanda ya same ni a zuciyata. Kawai an tsare ni kuma ba a ci mutunci na ba, ba walakanta ni ba. Ana bani abinci gwargwadon iko da sauransu. Sauran abubuwan kuma ana nan ana bibiya, abubuwan da ya kulle duka ana warwarewa insha Allah. Kuma muna kowa da kowa addu'a, kuma a ci gaba da mana addu'a, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Muna ma shugaban DSS godiya da mataimakinsa, wanda da jin wannan su ma sun samu damuwa sun tsaya mana da sauransu. Allah ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum.
To, alhamdulillah, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun kai hukumar sojoji ƙara wanda a lokacin yana hannunsu. Bayan mun shigar da ƙara kotu ne, sai su sojoji suka ɗauke shi suka mayar da shi hannun DSS. Wannan abu ya fito na jita-jita cewa Allah ya wa malam rasuwa. To alhamdulillah mun yi reaching out to su hukumomi, ga mu ga malam mun gan shi cikin koshin lafiya, abubuwan da da ba mu sani ba kuma ya gaya mana. Mun yi meeting da kuma su shugabannin, muna ganin ma abubuwan da da ba mu fahimta ba yake kuma cikin wannan za a ci gaba da bibiya in Allah ya yarda har a kawo ƙarshen wannan abin da yardar Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda dama aka faɗa, kun sani tun daga wannan abu da aka fara da ku da kuma irin ƙoƙarin ku da yadda ku muka zo muka shiga ake yi. To kuma 'yan uwanku su Sheikh Abul Fatai suna ƙoƙarin, Khalifa Abul Fatai suna, to dai ana ta ƙoƙarin wannan na yadda za a samu belinsa, ka ɗaga 10 ga wata za a yanke hukunci. To kuma kwatsam sai ga wannan abin ya taso, kuma hankalinku ya tashi a kai yadda kuka bugo da neman me ake ciki. To mun nemi su lauyoyin su DSS ɗin, kuma kamar yadda suka ce sun kirawo su shi DGSS ɗin su tabbatar musu da cewa wannan abun ba haka yake ba, kuma suka ce za ma su sa a zo a haɗu da ku don ku je ku ga malam a tabbatar cewa yana cikin ƙoshin lafiya. To yanzu magana ce ta taso shi da tun dama an ce ku zo gari an zo, yanzu Allah ya yarda za mu je, za kuma insha Allah sun ce dukkaninmu za mu ga malam da ku a kuma tattauna da shi a ga halin da yake ciki. To wannan dai babban nasara ce da ta nuna cewa dai wannan magana da ake ta ya mutu din bai mutu ba. So daga nan kuma Allah ya yarda maybe tattauna za ta kai ga shigowar ku an samu gaba da za a samu a ga cewa ma Allah ya sa ya fito. To shine dama abin da ya sa muka zo mu yi bayani don kuma in ya so sai a je, za mu tafi gaba ɗaya a je gurin shi su shugabannin tsaron. Na.
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa muna godiya. Kuma da duk ƙoƙarin da kuke yi, ba mu samu fitowa zahiri yadda abubuwan nan suke ba. To alhamdulillah muna godiya Allah da muka samu wannan dama na shi director DSS ya ba mu dama cewa za a je kuma za a ga malam. Kuma alhamdulillah an gan shi, kuma yanzu da abin da muke fata, muna roƙon Allah ya sa wannan abin ya zo ƙarshe kenan. An samu dan ya samu dama kuma da belinsa a samu.
Insha Allah.
Ya je ya zauna a gida, daga baya kuma duk abubuwa kuma a bi da hankali.
Insha Allah.
Kuma mun gode wa Allah da yanayin yadda abin ya faru.
Insha Allah.
Alhamdulillah mun je mun gan shi yana lafiya. Haka muna godiya musamman ga shi director na DSS da sauran mutane kuma da duk shugabannin da suka yi wannan abu. Da mun kullum muna ga al'umma ta su ƙara haƙuri, a bi da addu'a, kuma ga shi abun ga yadda abun ya kawo. Da haka muna godiya da duk masu taimakawa, ku lauyoyi da ofishin NSA da.